Za ka iya samun kati sama da ₦100,000, 150,000. Ya danganta dai da yadda za ka iya kawai. In har za ka iya, to za ka samu sama da wannan katin, sannan kuma da data still. Assalamu alaikum jama'a, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa da ku a daidai wannan lokacin, sannan a wani sabon bidiyo daga tashar Malmana Tech TV. So kamar yadda na yi sanarwa kwanakin baya na cewar channel ɗinmu na ainihi ta samu matsala, za ku ga cewar mun daina ɗora ayyuka a kanta, sannan kuma mun kawo muku wata sabuwar channel wacce take da subscribers 8,000. So finally dai yanzu ita ma wannan channel ɗin sabuwar mai subscribers 8,000, YouTube sun dakatar da ita daga yin aiki. Saboda haka yanzu haka YouTube sun riga da sun kashe wannan channel ɗin, ita ma dai ta daina yin aiki. So a halin yanzu mun buɗe wata sabuwar channel wanda take da subscriber guda ɗaya kacal za ku gani a kanta, ita ce wanda nake yin wannan bidiyo a kanta yanzu haka. Insha Allahu a kanta za mu ci gaba da ɗora bidiyoyinmu a kan bidiyoyinmu na Malmana Tech TV insha Allah. So bidiyon mu na yau na kawo muku wani bidiyo ne wanda zai matuƙar amfani mutane da dama. So wannan bidiyo shine zan nuna muku hanyar da za ku bi, wasu 'yan dabaru da ake yi wa layin MTN a samu data kyauta da kuma katin kira kyauta. So ya danganta da nawa kake da shi, za ka iya samun kati sama da ₦100,000, 150,000. Ya danganta dai da yadda za ka iya kawai. In har za ka iya, to za ka samu sama da wannan katin, sannan kuma da data still. So amma kafin mu wuce kai tsaye mu je a fara wannan bidiyon, ina tunatarwa idan wannan shine farkon zuwanka, so ka daure ka danna mana subscribers, tunda ma wannan sabon channel ne, ka daure ka danna mana subscribe a kanta, sannan ka danna ƙararrawar sanarwa ka zaɓi all, yadda za ka riƙa samun sababbin bidiyoyi da zarar na ɗora. Ok, so mu shiga cikin shirin kai tsaye. Ok, da fari wannan abun dai yana yiwuwa ne a iyakan layin MTN kawai, MTN ɗin ma kuma sai Beta Talk. So kai tsaye idan MTN ɗinka Beta Talk ne, kai tsaye za ka fara wannan abun. Idan kuma layinka ba Beta Talk ba ne, ba ka tsarin Beta Talk, so sai ka fara mai da layinka tsarin Beta Talk. Yadda za ka mai da tsarin layinka Beta Talk kuma shine *123*2*1#. So idan ka danna wannan ka tura, za su mai da kai layin Beta Talk. So kai tsaye yanzu za ku ga layina ni ina kan layin MTN Beta Talk ne. Sannan kuma bari ku ga, bari na buɗe muku balance ɗin. Za ku ga balance ɗin akwai ₦45 a kan wannan layin, sannan kuma data balance ɗina 72 ne. Ok, so yadda abun yake shine wannan dabara da ake yi, su Beta Talk suna da wani tsari ne akan layinsu yadda idan duk katin da ka saka, misali in ka saka ₦100, za su iya baka bonus na 250 zuwa 300. In ka saka ₦200, za su iya baka bonus na 500 zuwa 600. Ok, bari mu shiga cikin calculator na muku lissafin irin bonus ɗin da suke bayarwa. Yanzu misali idan ka shiga calculator sai ka danna, misali ka saka ₦1,000 a kan layinka na Beta Talk. So kai tsaye za su baka percent na 300% na 1,000. Idan ka duba daga ƙasa za ka ga shine za ka samu bonus na 3,000. In ka saka 1,000 kenan za ka samu bonus na 3,000. So yanzu misali mu ce naira dubu, bari mu ga, mu ce sai mutum ya saka 3,000, 3000. So sai kuma mu duba percent ɗin nawa zai samu. So kaga in ka saka 3,000 za ka samu percent na 9,000 bonus kenan, za ka samu ₦9,000 kai tsaye. So yanzu misali idan ka saka 10,000 kamar haka, ba wannan shine 10,000 ba, to sai mu danna percent 300 haka. To kai sai in ka saka 10,000 za ka samu ₦30,000. Ok, so mutum zai yi tunanin ya za a yi na saka katin ₦10,000 kawai saboda a bani wannan kyautan 30,000 ɗin. Kai tsaye kuma kowa ya san layin Beta Talk baya transfer na kati. Bayan kati ya riga ya shigo shi kenan ba zai transfer ba. Ok, so kar ka damu, za mu nuna maka trick ɗin da za ka bi ka kwashe wannan 10,000 ka, ka sake mai da su cikin banki, sai kuma ka bar wannan 30,000 ɗin da ka samu wanda yake a matsayin bonus. So yadda tsarin yake shine ya kamata ka kalli wannan bidiyo daga farko har ƙarshe, kar ka zo baka fahimta ba ka je kai abun da ba shine ba. Ok, da fari abu na farko da za ka yi, number one, za ka fara komawa layin Beta Talk. In ka koma layin Beta Talk kamar yadda kuke gani layina yana Beta Talk ko, to sai ka tura kati ko na nawa kake so ka tura akan wannan layin naka. So bayan ka tura layin, bayan ka tura Wannan katin akan layinka, za ka ga bonus ɗin da za su baka. So yanzu kai tsaye bari na tura kati akan wannan layin domin ku ga irin bonus ɗin da za su bani. Kai tsaye yanzu zan tura katin ₦200, sai ku ga kun dai ga balance ɗina ₦45 ne. So yanzu kai tsaye bari mu ci checking na balance ɗin, *556# sai mu danna akan layinmu na MTN. Ok, so kamar yadda kuke gani na saka wannan katin, daga nan za ku ga cewar ina da ₦245, sannan kuma data bonus ɗina ya dawo 620, sannan kuma ina da bonus na kira gashi nan shi kuma ₦400. Ga ainihin data bonus, ainihin data na kuma shine 72 daman muka duba ko. So yanzu kai tsaye za ku ga cewar na saka ₦200, amma kuma gashi nan sun bani bonus na data har 620, sannan kuma sun bani kati na kira ₦400. Ok, so yanzu kai tsaye bayan ka saka kati, ko na nawa kake so ka saka, kai tsaye kar ka ji tsoro ka saka kawai. Bayan ka saka za ka samu wannan bonus ɗin da kuma wannan data ɗin. To sai abu na gaba da za mu nuna shine bayan na saka ɗarin nan biyu nawa, to ina so kuma wannan 200n nawa na ƙara mai da ita cikin account ɗina, ya zan yi? Gashi kuma Beta Talk basa transfer. So kai tsaye abun da za ka yi shine za ka koma tsarin MTN Pulse ne kamar dai yadda za mu koma a halin yanzu, ko kuma dai ka koma wani tsarin wani MTN na daban. So yanzu idan har baka san yadda za ka koma za ka canja tsari ba, kai tsaye zan ajiye muku link na application ɗin Nigerian Network kamar yadda kuke gani. So bari na nuna muku application ɗin, gashi nan Nigerian Network. Idan ka shiga za ka samu duk wani abu da kake da buƙata. Zan ajiye muku link ɗin shi a description. Kamar yadda kuke gani za ku iya samun duk wani tsare-tsare da kuke son koma. Ga sama Beta Talk, MTN Pulse, ga su nan, nan kuma Pulse Plan 2, migrate to MTN, Extra Special MTN, ga su nan dai tsare-tsaren suna da yawa. Ga su True Talk ɗin nan duka dai za ka iya koma duk tsarin da kake so ka koma. Zan ajiye muku link na wannan application ɗin, shi ma yana da matuƙar amfani. Akwai code banks code da sauran codes ɗin MTN da Zain da dai sauran layuka da suke Najeriya. Ok, so kai tsaye kamar yadda kuke gani yanzu haka zan koma layin, bari mu ga wani layi zan koma. Zan koma MTN Pulse. Kamar yadda kuke gani ga nan tsare-tsaren MTN Pulse ɗin a cikin Nigerian Network. Ok, so kamar yadda kuke gani za ku ga cewa na koma MTN Pulse yanzu. Bari ku gani, *556#. So su tsarin, ok sorry, ban danna code ɗin daidai ba. Su tsarin MTN Pulse idan ka koma kansu akwai charges da suke yi, amma in ka koma True Talk ɗin nan su bana tsammanin suna yin charges. So kai tsaye bari na yi cancel ɗin wannan, sai kuma na shiga na yi checking balance. Na danna *566 ne madadin na danna *556. Ok, so *556# sai na danna kan layina na MTN. Ok, so kamar yadda kuke gani za ku ga cewa gashi nan na dawo kan tsari na MTN Pulse. So bayan na dawo kan MTN Pulse, kai tsaye zan yi transfer na wannan ainihin katin nawa wanda na saka ₦200. So daman a baya akan tsohuwar channel ɗina na nuna muku yadda ake converting na airtime to cash. So kai tsaye idan har baka kalli wancan bidiyo ba ma, zan sake yin wani bidiyo dai still yadda ake tura katin kira su koma bank account. So yanzu bayan ka yi transfer, dama normally tunda MTN Pulse ai kun san yana transfer shi. Bayan ka saita transfer pin naka, dole ne kafin ka yi transfer da layin MTN kowanne iri ne ma, dole ne sai ka fara canja transfer pin. Yadda ake canja transfer pin shi ma za ku gan shi a cikin Nigeria Network application wanda zan ajiye muku shi a description. Duk wani abu da za ka buƙata ka tambaya akwai shi a cikin application ɗin nan na Nigeria Network. Yadda ake transfer na pin da yadda ake canja pin ɗin da yadda ake koma kowane tsari akan MTN yana cikin wannan application ɗin. So kai tsaye bayan ka canja pin naka daga ainihin normal pin ka mai da shi pin ɗin sabon pin da ya koma wani iri ne, so kai tsaye sai ka yi transfer na wannan katin naka. So bayan ka yi transfer na wannan katin naka Ya tafi wani layi na daban inda kake so daga wancan layin kuma ka yi converting ɗin su koma banki, kai tsaye za ka iya yin hakan, ba ka da matsala. So idan ma har a MTN Pulse ka koma, charges ɗin ₦100 suke yi. Sannan idan ka saka misali 1,000, kaga za ka samu bonus na ₦3,000 kati, da kuma za ka samu aƙalla data shi ma wanda zai kai wajen 3,000 ɗin ko kuma ma ya iya fi. Ok, so yanzu bayan ka yi transfer na katinka, normal katinka, ka mai da su kan wani layi na daban, sai kuma ka ƙara komawa tsarin Beta Talk still, *123*2*1#, sai ka ƙara komawa kan layin ka na MTN Beta Talk ɗinka. Ok, so bari ku gani, bari mu ƙara komawa kan Beta Talk. Za ku ga wannan bonus ɗin da suka bani na kira da kuma na data gaba ɗaya, za ku ga suna nan. So kai sai bari zan danna one. So bayan na danna one, za ku ga cewar sun mai da ni Beta Talk. Ok, so kamar yadda kuke gani, na dawo tsarin MTN Beta Talk. Ok, so kai sai yanzu bari na koma, bari na buɗe balance ɗina ku gani. *556#, sai na danna kan MTN ɗin. Ok, so kamar yadda kuke gani, za ku ga cewar ga nan wannan bonus ɗin data da suka bani da kuma bonus ɗin wannan airtime ɗin da suka bani gaba ɗaya suna nan. Sannan kuma zan ci gaba da kira da wannan bonus ɗin, zan yi browsing kuma da wannan data ɗin ba tare da na samu matsala ba. So kai tsaye idan kana buƙatan wannan bonus ɗin, za ka iya saka kuɗinka da yawa, ko da naira dubu nawa kake so. Idan ka saka iya ko da ma MTN Pulse kake amfani da shi, misali in layinka, dan wani layin baya komawa True Talk ɗin nan. So idan har layinka baya komawa True Talk, ka mai da shi MTN Pulse, kaga za su ɗauki ₦100. To kar ka damu da ɗarin nan. Misali in ka saka 5,000, mun yi bayani akan 5,000 za su baka ₦15,000. In ka saka 10,000 za su baka ₦30,000 iya katin kira kawai, banda data. So datan ma za su baka wajen 30,000 ko ma ya iya fi. So kaga dan ka samu 30,000 katin kira da 30,000 data, sai kuma aka ɗauki nairanka 100 ko nairanka 200, kaga ba ka yi asara ba. Wancan ainihin kuɗinka kuma za ka iya yin amfani da su, za ka iya juya su su koma bankinka na account ɗinka na banki. So in dai ka bi wannan trick ɗin yadda muka nuna, in sha Allahu za ka ga ka tsira da kuɗinka a banki, sannan kuma ka samu bonus ɗin da za ka daɗe kana kira. Ko da yake ba wani daɗewa yake yi ba bonus ɗin, tsawon sati ɗaya ne. In baka cinye bonus ɗin da ka samu ba a cikin sati ɗaya, kai tsaye zai yi expire. Daga nan kuma sai dai ka sake yin wani sabon trick ɗin da muka nuna a halin yanzu. Da fatan kun fahimci abun da muka koyar, sannan kuma da fatan wannan bidiyon ya burge ka. Kar ka manta ka daure ka danna min subscribing akan wannan sabuwar channel ɗin nawa domin ci gaba da samun sababbin bidiyoyi akan yadda ake samun data da kuma airtime kyauta da kuma yadda ake tricks ɗin Android da dai sauran abubuwa na intanet. Ok, so na gode, na gode, sai mun ƙara haɗuwa da ku a wani sabon bidiyo.